Ana nan da aka ƙara ainihin gina masallaci, sai lokacin buɗewa. Duk abin da ake yin nan, ya za a yi shirye-shiryen buɗe, ba mai gaya min komai. Hatta kwali littafin bayyana gayyata ba wanda ya bani. A hannun mayan agaji ma na gani. Ashe akwai abin da ake kullawa. Shikenan sai mutane suka shigo. Malamai, lokacin wahala babu ɗayanku sai yanzu. Giwa ta faɗi kenan. An riga an ci amfanin ganga, bari mu yadda kaure. Akwai malamin da wurin shi yasa aka koma can ake tsara ga yanda za a yi, ga yan faɗin agaji. Ni a gidana ne, ba gidanka ba ne. Lokacin da ɗalibin kuma kana malami, ka yadda ai wannan, ka shigo wurin da yake ba naka ba. Shine wanda kuma ya zo ranar buɗe masallaci yayi abin da yake ba masu ilimi ba ne za su yi haka. Ci mutuncin ɗan uwanka a gidan shi, a unguwar shi, ba mai gaya min komai, ya karɓe bikin da ake yi na gudanar da shirye-shirye a lokacin.
Malam, kamar ya karɓe bikin ta wace
Ina nufin cewa ai akwai MC, Master of Ceremony.
Eh, na ji, wanda yake gabatar
Shugaba madalla gabatar da mutane. Shi mai gabatarwa ya sani. Kawai sai zo da abin nan. Ba ai shi mai gabatarwan a yawa to ko ne ko ba shi da azanci ko bai iya kaza kaza. Wanda ba magana ba ce. To wannan kenan. To wani na cewa a ai ka san abu akwai nasu, akwai namu, akwai naka. Menene nasu? Ma'ana idan mutum ya wuri ai nashi ne. Na gaya maka ina musu ne ya zama nashi 100%, amma me yasa muka shigo ciki? Me yasa? Idan ka je wata unguwa daban kai harkar ka, ba sunan mu, ba mu da alaka, karambani ne ma a gama auren. A nan ne ma in na kai kaina aka ce ba a son ka, sai ce mallam ka bar wurin. Na'am, amma me zaka ce game da ka shigo da haƙƙin wasu? Ga me zaka ce? Me zaka ce idan ka ɗauki sunan su, sannan ga alaka kai kuma abin da ka nuna kenan. Sannan ka yi dalilin rugujewar sallar juma'a saboda ka alakanta wurin da wasu. Ka san ka jefa kanka cikin rikici.
Malam, ka ce rugujewar sallar juma'a.
Of course. Tunda ai da aka ƙare cewa wurin nan namu ne kuma juma'a muke shekara 24, kuma ga wuri babba an yi. Ko? Sai muka ce to wannan zai koma can.
Ma'ana tsohon masjidin sahaba Inda ake tunanin
Ya koma can. Dalili sunan shi kenan. Nan kuma daga baya Allah zai nuna mana ya za a yi. Ko mai da shi santa ko kaza kaza. A dan wannan ranar 1 ga watan March bara 2024 ni na sanar da to jama'a daga yau sallar juma'a ta ƙarshe ta tabbata. Mutane suka yi murna, aka yi farin ciki. Me kawo murnar?
Wataƙila ko dan suna ganin ko su ake yi ko
Ai ba ma watakila ba, murnar cewa to masallaci zai koma can tun da sabo ne. Me yasa suka fahimci haka ne? Dama sunanmu ne a wurin. Kuma abin da aka nuna mana kira. To sai kai dalilin rugujewar sallar juma'a. Rugujewa haka ya kamata ka kira shi. Amma ta hanyar wayo. Inda kun canza daga abin da kuka nuna ma duniya, kun ɗauko suna, ashe kuna da ba ƙarƙashin ƙasa. Kuma a wannan lokacin sunan nan kuka sa saboda gudun kada matsala ta shafe ku. Daga ku yara da suka ce malam ga wani fa zai yi gini a filin da muke idi, na ce kai ai namu ne, kun ji duka suka saduda. Yanzu kuma kuka canza daga baya. Ya zama gadaru kenan. Ka cusa wa mutum aminci ya saki jiki. An gane ko? Kai ko mace kake nema da aure. Tun kafin ka aure ta, ta ba na ce halatta ba ne, ka ɗauki hotonta, ka sa status ɗinka, ka dinga nuna mutane sai ce a wannan mata ka ce ita zaka a ce kai ta fahimci haka. Balantana abin ya wuce haka wannan misali, wannan ƙarara ne. Ka fahimci abin da nake nufi? Saboda haka sai aka wayi gari wato sallar juma'a aka narkar da sallar juma'a akan za ta koma can. Har muka sanar da jama'a mun daina sallah sai kuma lokaci na gaba, ma'ana sai yanda hali. Ana karewa sai komai ya canza. Wanda suke daga waje suka shigo.
To malam, mu ɗan koma baya kafin a zo zancen wato ƙaddamar da masallaci da kuma buɗe masallaci.
Na'am.
Da kuma wato narkar da juma'a kamar yadda malam ya faɗa.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wasu abubuwa da ake gani ko kuma akwai wasu dalilai da ake ganin cewa an ta kawo su na alaƙanta ko in ce sun ta kawo su na alaƙanta ka da wato shi wannan sabon masallaci. Akwai wani abu da aka yi, wata hanyoyi da aka dinga bi baya ga wancan allon nuna me za a yi.
To kana da abin da yafi wannan girma? Kana da abin da yafi wannan girma ka ɗauki sunan masallaci ka sa ga abin da za ka yi. Kana da abin da yafi shi girma? Ɗaya kenan. Kana da abin da ya wuce zan kai maka ziyara, kai mai gina masallacin, ka zo gidana ziyara, ka shigo ofis ɗina mu tattauna da kai, Jama'a su ƙara tabbatar da ga alaƙar mu.
Kuma duk tattaunawa akan wannan din.
Ƙwarai da gaske, menene? Kana da abin da ya wuce ainihin malam kai ne, kai ne, kai ne. Hatta jami'anmu na tsaro suka ce da Allah malam ka zo kai da wani ranar 6 ga watan Mac mu tattauna. Saboda muna son a yi bikin buɗe masallacin nan salin an saboda jama'a ta taru. Me yasa jami'an ba su kira wani malam ba sani? Akwai abin da ya wuce wannan? Amma me ke zuciya wanda ke shi Allah kaɗai sani. Mu dai ga abin da muka sani a farko. Ka fahimce ni? Akwai alaƙa da ta wuce ba wani malamin da bini bini ya je ya leƙa masallaci ya ga yadda ake ci gaba. Mu haɗu da mai gina masallacin mu gaisa. Ni ban san me ke zuciyar shi ba. Ka fahimce ni? Yau ai ba sai an zo a ce to shikenan zo a naɗa maka rawani tun yanzu ba tukun san da alaƙa. Ni dama rawananne ne, ina da rawani na. Sarkin Kano da ya zo Allah ya ji kanshi aka naɗa ni tun wannan lokacin a matsayin limamin sahaba. Kar ka manta 1999 har yanzu kuma to sai ga sahaba sabuwa ta zo. Wace wancan rawanin? Shi yasa da aka tashi ma sanar da limaman da wani ya sanar a wurin, ai babu limami ɗaya da aka je aka ce aje fada sarki aje masa interview, saboda an san akwai mutum a zaune wuri. Kana fahimtar saƙon nan? Yawwa, akwai mutum tsaye. Saboda haka babu wani, kuma ba wani aiki kake ƙarƙashin wani, a masallaci ne ga sunan da ke akwai a unguwa ta ne, a gari na, a yanki na, shekara 24. To me kake nema kuma sama da wannan? Kana da tambaya kan haka kafin na ƙara? Ko na ci gaba?
Ci gaba.
Jamil, saboda haka da aka zo duk bikin buɗewa babu wanda ya sanar da ni, na tabbatar maka. Har zaman da za a yi a fitar da tsarin, wallahi zuwa ne na ga wasu malamai bayan Allah guda huɗu da ashe su suke tattauna tsakaninsu, ba wanda Ko katin gayyata gashi na gaya maka a hannun ɗan agaji ma na gani.
Ko katin gayyata a kawo.
Ah, wannan da mutane ba? Kar muka to ga wannan, wanda kai ka ce an zo ne da wani fishi, bar mu je mu ci zarafi. Yawwa, mun samu dama, bar mu ci zarafi, abin da ya bayyana. Bari mu musguna ma wani. Kila akwai wanda ake musu aiki. Wannan shine abin da bai nafi. Ko muka danne ba mu ce kala ba. To abin sai kai zirwa kololuwa. Da shuruɗin kuma sai zama kamar rashin kyauta. Ba kyauta wa mabiya ba, ba kyauta ma shi kansa masallacin ba kenan. Sai zamanto kuma duk wani abu na rashin da'a idan wasu suna yi a tsawon masallacin nan sai su ɗauke shi su kai shi masallacin su ba shi goyon baya. Wanda aka same shi ya yi rashin kyautawa maza sai su ɗauke shi kamar to tunda mun yi ƙoƙari mu yaƙi abin mun haɗa kai da misali kafirai in dai munafukan kenan bai yi nasara ba tun mun sake samu wata ƙofa bari mu je mu musguna da sunan addini. In za ka yi wannan a harkar ka na business venture da sauƙi, amma Allah za ka bautawa. Annabi ya ce man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajha Allah, wanda duk ya gina masallaci yana neman yardan Allah, Allah zai gina masa gida aljanna. Yana neman yardan Allah, mai neman yardan Allah ba zai yi irin wannan abu ba. Saboda haka tun daga lokacin da aka buɗe masallacin ba mai kira na wani taro, ban san me ke gudana, wata 9 kenan yau. Ka fahimce ni?
Na'am.
Wulakancin ya kai to saboda haka jalli ya kai baya halatta kai to wataƙila in bayan mun yi sallah tun da lokacin sallah yayi za mu ɗora ka kuma tuna min inda na tsaya don mu ɗora, don yanzu an kira sallah kuma ana jira na.
Na'am. Na'am.